أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى على آثاره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Asabar, 9 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 12 da watan 10, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a daidai wannan lokaci na daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan rana ta Asabar, a cikin wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Simitau a kasaitaccen birni wannan na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi yana 55 a jerin darussan da muke gabatarwa na mako, wanda muna cikin kitab na abun da ya shafi alqisas na sakayya, kuma mun karanta hadisi guda biyu a cikin babin da aka yau za mu tashi hadisi na uku a cikin kitabul qisas in Allah ya yarda, hadisi mai lamba ta 335 a wajena. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Malai ce alhadithul khamis wa thalathuna ba'da 300, hadisi na 335, an Sahal bin Abi Hathma radiyallahu an, daga wani sahabi da ake cewa Sahal dan Abi Hathma, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce intalaqa Abdullah bin Sahal wa Muhayyisatu bin Mas'ud ila Khaybar. Yace wata rana Abdullahi dan Sahal da kuma Muhayyisa dan Mas'ud sun tafi a garin Khaybar. Khaybar dai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita domin yaki. Wa hiya yawma idin sulhun, a wannan lokacin da suka tafi tana ƙarƙashin sulhu da aka yi tsakanin annabin Allah da Yahudawan wannan wurin. Kasantuwar Khaybar wuri ne da Yahudawa suke rayuwa a nan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yarjejeniya tsakaninsa da su. To su kuma wa'annan sahabban guda biyu sai suka je a can wannan garin. Fatafarraqa, sai suka rabu da juna da niyyar za su haɗu nan gaba. Suna tafi sai suka raba juna. Kasan idan kuna tafiya ba cika son ku haɗu wuri guda ba. Akwai hikima ƙwarai da gaske in kuna 'yan gida guda ko 'yan gari guda, akwai hikima a canza mota, kai ku shiga duka mota guda ɗaya. Ko kun fahimta? 'Yan gida guda in sun yi tafiya, to akwai hikima mai ɗimbin yawa a cikin rarrabuwa. Kar ku je ku hau mota guda ɗaya ko kuma a kwasu duka tare a tafiya. Mal suka ce cikin tarihin annabin Allah Annabi Yusuf, lokacin da ƴan uwansa za su je garin Misra, me ya ce da su? Yace udkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga a kofofi daban-daban. Amma sai ce ma ughni ankum min Allah shay'a, fa bana iya wadatar da ku da abin da Allah ya hukunta muku. To akwai darussa a cikin wannan abun. To shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka shiga ta kofofi daban-daban, suka rabu da juna da niyyar cewa a nan gaba za su haɗu, amma ba su shiga tare ba. Fa'ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal. Muhayyisa sai ya zo wajen Abdullahi dan Sahal, abokin tafiyarsa da suka baro Madina tare. Wa huwa yatahashshatu fi damihi qatila, yana birgima, shine yatahashshatu, Yatahashshatu fi damihi qatilan, yana mai birgima a cikin jininsa, an kashe sa, yana cikin yana birgima, an ji masa raunin da ya kai su zuwa ga mutuwa. Fadafanahu, da ya tar da shi an kashe sa, yayi birgima a cikin jinin, sai masa abun da ya kamata yayi masa a idan mutum ya rasu, shine a gabatar masa da jana'iza a abun nisa. Sai ya masa ya turbude sa, ba jira ake ba sai an binti bari nan zo da shi ba, sai an zo Madina inda mutum ya mutu can ake binne sa, shine shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qadima al-madinata, sai ya dawo garin Madina bayan yayi jana'izar dan uwansa. Fantalaqa Abdurrahman bin Sahl wa Muhayyisatu wa Huwais wa Huwayisa ibna Mas'ud ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jim kadan bayan shigowarsa Madina, da shi Abdurrahman dan Sahal da kuma Muhayyisa da Huwayisa iyan Mas'ud, sai suka kama hanya suka garzaya zuwa ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Fadhhaba Abdurrahman yatakallam, sai Abdurrahman ya tafi ya fara magana, ya ɗauki farol zai magana. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, gabatu gabatu, ma'ana yana ishara ga wanda yake babban. Ma'anan da ya ce kabbir kabbir, yana nihin babban daga cikin su ya fara magana, ya gabato ya fara magana. Shi Abdurrahman huwa ahdathul qaum, shine ƙarami cikin mutanen. Suna suka zo su uku, ga Abdurrahman, ga Muhayyisa, ga Huwayisa. To da aka zo sai Abdurrahman ya so ya fara magana, kuma alhali shine yaro a cikin su. Duba da cewa akwai babba a cikin su, sai annabin Allah ya ce kabbir kabbir, babban ya gabato ya fara magana, kai yaro kama bakinka. Kaga ladabi annabin Allah yake karantar da sahabbansa, in an zo cikin manya, cikin gaba da manyan mutane, to in ga babba, to shi ake sanya su fara gabatar da zancen kafin ƙanana su yi magana, ko kuma su manyan su gabatar da su gabaci yaran. Ko kun fahimta? Illa in ya kasance su manyan kuma ba su san, in kuma manyan to jahilai fa ne, ko kuma yaran su da karatu, ba shakka masu karatun ake gabatarwa. To sai annabin Allah ya ce kabbir kabbir, ba na babba daga ciki ya fara magana, ya fara magana. Wannan tabi kabbirkin tabi tawkidul lafzi ne. Annabin Allah yana akkadar da yana tabbatar da zancen fari ne akan nuni ne, shi ƙaramin ya shiru kada ya ce komi, babba ya fara magana. To me ya faru? Malace wa huwa ahdathul qawm. Wannan jumla ce i'tiradiyya. In kana karatu kaga an sanya jumla tsakanin abin nan shartain guda biyu, tusamma jumla i'tiradiyya. Magana ta kutso ne babu ta cikin lafazin karatun, kutsowa ne ta yi. Malace shi Abdurrahman shine ahdathul qawm, ai ƙarami daga cikin mutanen. Fasakata, sai yayi shiru. Fatakallama, sai su biyun suka yi magana, da Muhayyisa da kuma Huwayisa, sai suka yi magana, sai shi Abdurrahman ya kama bakinsa. Faqala annabi, faqala, sai annabin Allah ya ce atahlifuna wa tastahiquna qatilakum aw sahibakum? Shin za ku rantse da Allah, tunda sun zo ne sun kawo karar an kashe musu dan uwa, ana zargin wani daga ciki, to za ku rantse da Allah akan abin da kuka faɗa, in yaso sai ku tastahiquna qatilakum, sai jinin dan uwanku ku cancanci kashe wanda ya kashe dan uwanku. Shi ne ma'ana tastahiquna qatilakum, ku kashe wanda ya kashe dan uwanku, jinin wanda ya kashe dan uwanku ya halitta gare ku, aw sahibakum, ko kuma abokinku. Qalu, suka ce wa kaifa nahlifu wa lam nashhad? Suka ce ya annabin Allah, ya za a yi mu yi shaida alhali abin da muka faɗa to ba mun gani ba, mu shaida ba ai gaban mu ba, walam nara, kuma magani ba, mu ba ai tare da mu ba, kuma mu gani ba, ta ya za mu rantse akan abin da ba ai tare da mu ba? Yana karantar da kai imanin wa'annan sahabban, duk da sun zo gaban manzon Allah, an zo gaban shari'a, amma kuma suna taka tsantsar akan rantsewa bisa abin da ba sa da ilimi akai. Shi yasa wallahi duk abin da baka sani ba, ba ai tare da kai ba, To ka shedinka da ba da labarinsa, domin yake zai maka alaƙaƙai gaban Allah a ranar tashin kiyama. Dan shaidar zur na daga cikin abin da Allah ya tsine ma mai yin sa, kuma manzon Allah ya ce na cikin akbarul kaba'ir. Ba hadisi ba ne na Ababakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce wa sahabbansa: "Ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir thalasan?" Yace guda uku ne. Yace na farin al-ishraku billah wa uququl walidain. Sai ce wa kana muttaki'an fajalasa. Manzon Allah yana gijirce sai ya tashi zaune ya gyara zama. Farkon ya a gijirce ke magana, ce al-ishraku billah, hada Allah da wani babban laifi ne. Sai ce wa uququl walidain, bijirewa uwaye babban laifi ne. Yana gijirce da ya zo magana ta uku sai suka ce sai ya tashi zaune, fajalasa, sai ya zauna. Qala, ce ala, ku saurara, wa qawlu zur wa shahadatu zur, da fadan shaidar zur da kuma fadar zur. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Bai gushe ba yana maimaita wannan magana, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Suka ce har sai da muka ce ina dai annabin Allah ya shiru, mun fahimci wannan qadiyar. Allah ya rufa mana asiri. Suka ce ya annabin Allah, kaifa nahlifu wa lam nashhad? Ya za mu rantse kuma alhali ba mu gani ba, ba mun shi ba, ba ai tare da mu ba, wa lam nara, kuma ba gani da idanunmu ba. Qala, ya ce fatubri'ukum yahudu bi 50 yamina. Suka ce to shi ba yahudin da kuke zargi, ba yahudin da kuke zargi zai yi rantsuwa guda 50 sai ya barranta daga wajen ku. Kuna zargin wani, suna zargin wani ba yahudi akan kashe musu dan uwa. Sai annabin Allah ce to ba yahudan da ake zargi ya rantsuwa guda ɗai ɗai har guda 50, daga nan kuma shi ke akan cewa bai kashe dan uwan ba, in ya rantse guda 50 to ya barranta daga wajen ku, ma'ana ba za ku ɗauki fansa a kansa ba. Qalu, sai suka ce wa kaifa bi aymani qaumi kuffar? Suka ce ya annabin Allah, ya za a yi mu aminta da rantsuwar wanda yake kafiri ne? Ya za a yi mu aminta mu yarda da rantsuwar kafiri? Ai kafiri zai iya rantsuwa da kowane, zai iya rantsuwa kan ƙarya, ba amintacce ba ne a wajen mu, daga mu ba za mu yarda da wannan rantsuwar ba. Fa aqalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min indihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya jininsa daga wajensa, ma'ana daga dukiyar da take cikin baitul mal. Annabin Allah ya ɗauko kuɗi daga cikin baitul mali na musulmai sai ya baiwa wa'annan mutane a matsayin diyar dan uwansu, a matsayin fansar dan uwansu, tunda su ba su yarda da shaidar wancan ba yahudan ba, kuma su ba za su rantse ba, kuma an kashe musu, to bari a sassauta musu wani abu a cikin zuciya. Jama'a, mun fahimci karatun? Malam suka ce wannan hadisi, wannan gabar ta hadisi, akwai darussa guda guda huɗu suke kanta da mu manya manya, wanda ya kamata ce duk musulmi ya riƙe su a wannan babin. Darasin farin, hadisin yana karantar da mu cewa akwai buƙatar idan kuna tafiya ya zamanto akwai tsari, akwai shugaba. Hadisi yana karantar da wannan. Ko da wani abu ya faru, la qaddar Allah, to shi shine wakilin abun, kuma tafiya ba shugaba, ko daga nan zuwa Kwanni ne, to shi ne zai shugabanta ku. Akwai buƙatar ku naɗa waye shugaba a ciki wanda zai tsaya muku cikin al'amari. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yana karantar da mu ladabi wajen magana. Idan an zo wurin zama, to in ga manya, mu yaran mu haƙura da magana, mu bar datti za su yi magana. Amma abin mamaki, abin ayi a kai zudda kwalla, kaga irin yanzu yadda yara shekara 20, 30 suke tima dattizawa mutunci. Kuma ni abin da yake ƙara bani haushi, sai ka tarar da wanda zaka cima mutuncin nan fa, wallahi alazim mahaifinka ya fa'idatu shi ta hanyar karatu. Ko kun fahimta? Babanka da ya haifi kai kake zakama kai yanzu wani abu ne a karatu, ka san kai karatu, babanka ya fa'idantu da shi ta hanyar ilimi, ya karantar da mahaifinka a karatu, kuma zaka zo kana ci masa mutunci, musamman ma a social media. Wannan rashin hankali da sakarci. Ina magana ne wa ɗaliban ilimi, abokanan karatu na. Ya kamata a ce mun tsabtace halin mu, ko ba komai dai akwai al'asbaqiyya. Idan aka ce mutum ya rige a gan akan abu, to in ka biyo bayan addu'a za ka yi masa. Wallahi al'azim, malaman suka gabata shekara 20, 30 nan baya, ina mai rantse muku da Allah, abin da suka da shi na ƙalubale, na rantse da Allah, da mu muka da shi, wallahi ba za mu iya ba. Wallahi al'azim ba za mu iya ba.
Wani ba sai da rabu da mata ta saboda da'a wannan ta izala fa. Wani sai da rabu da dangin sa baki ɗaya, wani ubansa sai da ya tsine masa bakan izalan nan. Kai wa ya tsine maka? Karatun ba ka sai da aka yi karatun. Jama'a, Allah ya rufa mana asiri. Daka yana karanta da mu girmama manya, kuma yana ga cikin da'awar annabi ma cewa baya ta da manzon Allah duk wanda baya girmama manya. Babba kowane iri ne. Hadisi ne tabbatacce na annabi Muhammad cewa inna min ijlalillahi ta'ala ijlalu thalasin. Yana cikin girmama Allah girmama mutum uku. Idan ka girmama mutum uku, ka girmama Allah subhanahu wataala. Na farin, ka girmama dukkanin mutum da yake da hurhura, ko ba musulmi ba ne, inda kaga mutum da hurhura to yana da buƙatar girmamawa, akwai buƙatar ka girmama sa. Na biyu, ma'abuci alqur'ani mai girma, komai karantarsa, inda ya san alqur'ani akwai buƙatar ka girmama sa. Na uku, shugaba adali. Wa'annan mutane in ka girmama su, ka girmama Allah subhanahu wata'ala. Abin na huɗu, na uku daga darasin, abin da hadisi yake ƙara karantar da mu jama'a, shine cewa idan ka zo akan ƙara baka da shaida, to zaka yi rantsuwa ne, zaka rantse idan ka zo ƙara baka da shaida. Sannan kuma abu na biyar, na huɗu na ƙarshe a nan shine akwai buƙatar musulmi su zamanto suna da wata gidauniya ta taimakon kai da kai. Yanzu da aka zo wannan shari'ar, mai annabin Allah yayi cikin dukiya ta musulmi ya ɗauko baitul mal da ake ba da agaji wa mabukata, a wannan dukiyar annabin Allah ya ɗauko ya biya ya fanshi wancan mutanen. Kaga ashe akwai buƙatar musulmai su zamanto suna da abin da ake cewa solidarity, haɗin kai. Ko kun fahimta? Wannan abun akwai buƙatarsa. Yanzu fa da a ce wallahi al'azim muna da irin wannan solidarity, wannan haɗin kan ko, to da asibitikin nan mu ba za su kasance a haka ba, da gidan kusa mu ba zai kasance a haka ba, da hanyoyin mu za su kasance a haka ba, da unguwannin mu za su zama a haka ba. Wallahi wani abun da za a aiwatar da shi ba za a jira mai riba har abada, saboda musulmi na da tsari. Kuma ku gane fa, duk tsari na duk duniya in kaga an tsara abu, to an kwaikwaya ne wa musulmi, su suke da tsari. Da haka akwai buƙatar ya zamanto musulmi suna hada wani abu da za su taimaka wa kansu wa kansu. Ku kun bayyana, in wani ya shiga matsala, misali la qaddar Allah, dan uwa ne ana tare da shi, ana harkar da'awa, yana ba da gudunmuwa wa addinin Allah, sai Allah ya jarrabe sa, sai samu kariyar tattalin arziki. Yanzu sai a ce mu musulmi na Tawa muna da miliyan 500 cikin kwantikin a account aje, miliyan 500. Da Allah dan mun ɗauko miliyan 20 an bashi, ana girgizawa, an san ko ya faɗo, sai a ci gaba da yi kuma shikenan kawai. Wancan kuma gidajen shi ya faɗo, ba a jira wata gwamnati, sai a zo kai wannan gaba ɗai, sai a ce kawai gaba ɗaya cikin asusun musulmi na garin Tawa an sayi sabuwar unguwa gaba ɗaya an gina mutane, sai da baka gida ka shiga kawai. Wannan shine tsari ba na addini. Wani abu ya samu mutane an abun nan ba shi ya mutun ya barke, sai ce dawo zauna cikin iyalinka, nawa ne? Jika 500 ne, biliyan guda an biya maka, ci gaba da rayuwa, shikenan. Haka ake yi fa jama'a. To amma ku mu fa yanzu saboda tsabar gilli da hasada so kake wani abu na musiba ya haɗo da uwanka, ka ji daɗin gai ba da labari. Kana Allah Allah, mutane har jiran suke an kashe kunne wata annoba ta faɗo wa mutum, a zo ana ba da labari, ai wane kaza da kaza da kaza, kuma sai an ƙaran ma baka bar shi da abin da yake damun shi ba, kuma baka taimaka masa ba, kuma ba addu'ar kirki, kuma ka duka wa kanka zunubi. To da sai manzon Allah ya biya wa'annan mutanen daga dukiya min indihi, daga wajensa, ai ba daga dukiyarsa ba, daga dukiyar musulmi da take cikin baitul mali. Wa fi hadisi Hammad bin Zaid, a cikin hadisi cikin Hammad dan Zaid, Allah ya kara masa da, fa qala Rasulullah, sai manzo ce yuqsimu 50 minkum ala rajulin minhum, yuqsimu 50 minkum ala rajulin minhum, mutum 50 daga cikin ku sun yi rantsuwa akan mutum ɗaya daga cikin su, fayudfa'u bi rummatihi, sai a miƙa masa wuyan dan uwansa, sai ya je ya kashe sa. Qalu, sai annabin Allah ya ce amrun lam, qalu, suka ce amrun lam nashhaduhu, suka ce annabin Allah, mu wannan abun ba shi tare da mu ba, ba tare da mu a kashe shi ba. Kaifa nahlifu, to ya za mu yi muranci?
Kaga sun gano girman rantsuwa da Allah. Zaga mutum yana cewa wallahi tallahi billahi alazim, kuma akan ƙarya. Mutum ya rantse akan ƙarya. Da mutane sun san illar rantsuwa akan ƙarya, wallahi da su rantse, musamman ma 'yan kasuwa. Shi yasa daga cikin abin da yake cire albarkar kasuwanci, bal ma yake tafiyar da albarka ta rayuwa gaba ɗaya, yawan rantsuwa akan ƙarya. Kuma daga cikin abin da yake kai mutum cikin wuta, Allah ya kare mu. Suka ce, to ya annabin Allah, kaifa nahlifu, ya za mu yi murance amrun lam nashhadu, mu ba tare da mu akai ba, abu ne akai babu ba tare da mu akai ba. Qalu, sai suka ce, fatubri'ukum yahudu bi aymani 50 minhum. To tunda ba za ku rantse ba, rantsu ba yahude sai ya rantse rantsuwa guda 50. Qalu, suka ce, ya rasulullah, qaumun kuffar. Suka ce, annabi Allah, mutane ne kafirai, ba mu aminta da su ba, tana da rantsuwa su ba. Wa fi hadisi Sa'd bin Ubaid, fakariha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an yubtila damahu fa wadahu bi mi'ati min ibli sadaqa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci a sayar da jinin shi haka. Sai annabin Allah ya fanshe sa da raƙumi 100 daga dukiyar sadaka. Kaga in har za a samu raƙumi 100 a cikin kes a doka a bayar, to kana tsammanin raƙumi nawa ke da kai aji? Ko kun fahimta? Sai aka ɗauko cikin baitul mal aka ba su diyar ba diyar dan uwansu. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Wanda zaki cewa mas'alatul qisama, mas'alatul qisama gun malaman fiqh, na mutun katar dan uwanka a galabace ko an kashe sa, baka san wanda ya kashe sa ba, to in ka zo rantsuwa zaka yi. Ina ba ta ko fahimta akai, in akwai wanda kake zargi, to zaka rantse ne. Daga nan kuma in ka rantse, to shi wanda ake zargin kuma za a hau hukunci a kansa. Shi ne cewa shari'a duk wanda ya kashe za a kashe shi, da annan nafsa bin nafsi. In mutum ya kashe rayuwa ko shi ma za a kashe shi ne. الحديث السادس وثلاثون بعد 300، حديث ندني أكو دتلاتين دشدة. أنا أنس بن مالك رضي الله عنه، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، دقى أنس بن مالك الله يقارى مسير ده، أن جارية وجد رأسها مرضوضا بين حجرين. Yace wata rana akwai wata kuyanga, wata baiwa da aka tarar da kanta a kwankwatse, shine mardudan, kwankwatse, an kwankwatse mata kai, baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Wata kuyanga ce baiwa, kusan baiwa bata kai ɗiya matsayi ba. To wannan baiwa ce sai aka tarar da ita an kwankwatse mata kai a tsakanin duwatsu guda biyu. To an tarar da ita, sai aka tambaye ta kafin rai halinsa, tana galabaice, alamun za ta bar duniya. Faqila, sai aka ce da ita, man fa'ala hadha biki, waye miki wannan aikan, waye miki wannan ta'addanci? Fulanun, aka ce wani ne? Tace a wani, tana saurare. Fulanun, ana ta zano sunayen mutane, wane ne, wane ne, wane ne, hatta zukira yahudiyun, har aka zo aka kira wani ba Yahudi, aka ce wane ne? Fa auma at bi ra'siha, sai ta nuna da kanta tace eh, wane ne. Ba ta iya magana, ta galabaita. Kan ka san da kai ya samu, akwai wurare a cikin dan annabi Adam, akwai gabobin da sun samu matsala, shikenan sai dai kawai a tayya kai da addu'a kawai. Daga ciki akwai kai, daga ciki akwai kai. In kai ya samu matsala, to sai abin da Allah ya yi. To kan ya samu matsala, tana cikin halin abin nan, hali na fitar rayuwa. Sai aka tambaye ta wane ne wanda, har aka zo gun wani ba Yahudi, tace shine. Fa auma at bi ra'siha, ay fa asharat bi ra'siha, sai ta nuna da kanta tace eh, shine. Fa ukhidha al Yahudi, sai aka je aka damko ba Yahudi, aka kamo sa. Fa atarafa, da aka zo aka ce kai ma wance abu kaza, sai ya ce eh, shine. Fa atarafa, ya amshi laifinsa. Kaga bai wahala da shari'a ba kenan ko. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa sallam an yuradda ra'sahu baina hajaraini, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni, ya umarci da a Kwankwatsa kansa shi ma tsakanin itacen, tsakanin duwatsun nan guda biyu. Yadda ya kwankwatse mata kai, shi ma a kwankwatse masa kansa yadda kamar yadda ya mata. Ina ba ta mu fahimta. Wannan shine shari'a ta musulunci. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. In aka yi maka abu, to gwargwadon abin da aka yi maka zaka rama, kaka wuce gona da iri. Kaka ce a'a, to tunna ya kashe ta shi ma bari aka kashe shi, a'a, za a buga kan shi ne tsakanin duwatsun har shi ma ta zo masa. Shikenan kawai. Kaga addiya ai za akwai inda ake amsa diya idan abun ba da ganganci ba ne. Ita diya ana amsa diya ne in aka zo akan abu ba da ganganci ba ne. Amma idan da gangan ne, to ba wata diya da za a amsa, kawai shikenan, kawai hukunci ne za a ɗauka nan. Mun baita? Eh, ta diya ana zancen in an yi abu ne da kuskure ba bisa da ganganci ba. Kun baita? Idan mutum ya kashe mutum bisa kuskure sai a ce to diya za a biya. Idan aka ce a'a, shi ma idan sai in waliyansa sun yarda. Sai in sun yarda amsa, suka ce a'a, yadda ya kashe mu dan uwa kashe shi za a yi, to shikenan kawai sai a zartar da hukuncin kawai shikenan. Shi ne mafi sauƙi ga sauƙin Allah. Eh, ko da ita diyar fa sai su ne suke nema. In sun nemi da diyar suka ce su yanzu diya suke so, ba sai an yi haddi ba, shikenan sai a zauna ba kan ba sai an yi an doke fansan ba. Amma suka ce a'a, su ba sa son diya, yadda ka kashe a dan wasu haka a kashe ka, shikenan ko alƙali zai zartar da wannan abun ne. Za a je a lallaba su, in sun yi ratun musu rabu shikenan kuma haƙƙin su ne. Mun fahimci karatun da aka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci da shi ma a kwankwace masa kai tsakanin duwatsu guda biyu. Al-hadithu sabi wa 30 ba'da 300, hadisi na 337, wali Muslim wan Nasa'i an Ibn Abbas. Imam Muslim ya hakaito da shi da al-Imam an-Nasa'i daga Abdullah, daga Anas dan Malik, anna yahudiyan, ya ce wani ba yahude qatala jariyatan ala awdahin, ya kashe wata kuyanga, wata baiwa, ala awdahin, saboda azurfa, saboda wata azurfa fara, shine ala awdah, saboda wata farar azurfa. Fa aqadahu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya saka mata akan abun da ya aiwata mata, shi ma sai aka kashe sa. Ina ba mu fahimta. Ya kashe shi ma sai aka kashe sa. Masu ga ce wannan hadisi yana karantar da mu darussa kamar haka. Na farin, anna rajula yuqtalu bil mar'a. Idan mutun ya kashe mutun, idan mutun ya kashe namiji ya kashe mace, to ba za a ce ba a'a, ai shi namiji ne ba za a kashe shi ba, sai a nemo mace a kashe. A'a, mace ce ya kashe ko, to shi za a kashe kawai. Ina ba da mun fahimta. Eh, saboda annafsu bin nafs, ita rayuwa igal rayuwa a wajen Allah, ba bambanci tsakanin namiji ne da mace. Sannan kuma wannan hadisi yana karanta da mu tabbacin kisasi, sakanya, cewa in aka yi maka abu to zaka rama ne, ai kisasi kwatankwacin abin da aka yi maka. Sannan kuma yana ƙara karanta da mu cewa kafin azartarwa mutum hukunci da ake zargin sa aka, to sai ya tabbatar da wannan. Sai ya tabbata, saboda ba a dokar hukunci akan mutum bai yi i'tirafi ba. Sannan kuma ba a tilastawa mutum yayi i'tirafi. A dokin matakai da hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya yi i'tirafi da laifinsa. Sai mutum ya amshi laifinsa ake masa hukunci akai. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma shi wanda ka kashe ko wanda aka kashe kin, to in za a yi ma wanda ya kashe shi hukunci, to da abun da ya kashe shi da shi za a kashewa. Idan ka sa bindiga ka halbe mutum, ya sa bindiga ya halbe mutum, to in aka zo za a yi kisasi, shi ma bindiga za a sa a halbe shi. In ya sa takobi, to sai a yi amfani da takobi. In ya sa yuƙa, in aka zo za a yi kisasi, yuƙa za a sa. In ya sa masa fazon ya sha ya mutu, to shi ma fazon za a zo a sa masa ya sha ya mutu. Eh, shine kisasi wannan. Ina fatar mun fahimta.
In kuma a'a, hannu ne ya cire mutum har ya mutu, to in ka zo aka zo za ki sashi, shi ma hannun ne za a cire masa, sai a yi masa yadda aka cire shi ma zai mutum. Ba a rata in ba in ya rataye shi, to shi ma za a rataye, amma in ba rataye sai ya ba ne yayi, to ba za masa wannan hukuncin na rataya ba. A ba a sau yadda yayi masa ka zai yi yadda yayi masa. Da za misalin da za a ce ga mutum ya kashe mutum, sai a ce a'a, ta hanyar reza ce yayi amfani da ta yake ta cire masa nama, yayi tsinke tsinke da nama sa har ya mutu. To in aka zo yin kisasi akai, shi ma tsoka tsoka za a cira sai ya mutu. Ko kun fahimta? Wannan shine qaida ta musulunci, wallahu ta'ala a'lam. Al-hadith ath-thamin wa 30 ba'da 300, hadisi na 338, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce lamma fataha Allah ta'ala ala rasulihi Makkata, ya ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wa manzon Allah Makka ta hanyar cinta da yaki, da annabi ya shiga Makka aka karya dukkanin gumaka, musulunci ya samu gindin zama, musulmi suka samu suka dawo a cikin Makka. Qatalat Huzail rajulan min Bani Layth biqatil kana lahum fil jahiliya. Wata kabila da ake cewa qabilatu Huzail sai ta kashe wani mutum daga cikin Banu Layth saboda ya kashe musu wani ɗan uwa a lokacin jahiliya. Tun ana jahiliya kafin zawar manzon Allah sai ya kashe ɗan uwansu. To yanzu da aka zo aka yi bayan fatahu Makka sai suka hadu, ana gamuwa shine kashe wani ɗan uwa, sai aka kashe shi kawai. To ana yin haka, faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya miƙe tsaye yana mutane nasiha. Faqala, ya ce inna Allah azza wa jalla qad habasa an Makkah alfila, ya ce ku sani Allah ya tsare maka daga giwaye. Lokacin da Abraha ta yaso ya kawo hari ya karo shi ɗakin Ka'aba, saboda ya ga mutanen duk duniya suna zuwa Makka ɗakin Allah, sai ya gina wani ɗaki a Ethiopia, a garin su, afwan, ya gina ɗaki a garin su dan a dinga zuwa aikin haji. Tan bai samu karbuwa ba. A ƙarshe ya ce zai kai hari da ɗakin Allah Ka'aba, ya zo kuma bai samu shiga ba, Allah ya halakar da shi. To shine ya ce Allah ya tsare ɗakin, ya tsare Makka daga ta hanyar giwaye, daga giwaye. Wa sallata alaiha rasulahu, kuma ya dora manzansa akai, ma'ana yasa manzon Allah yayi galaba. Ya ga ce at-tasallut shine cin galaba da kuma zama sama akan mutum. Yace wal mu'min, da masu imani, Allah ya dora manzon Allah da masu imani akan garin Makka, su ne ke jagoranci yansu. Wa innaha lam tahilla li ahadin kana qabli, ya ce tunda ake a tarihin duniya, tunda aka fa Makka, Allah bai taba halitta ma wani annabi ba ko wani mutum yaki a cikin Makka kafa gabana. Ba wani mutum da Allah ya taba baiwa dama na ya zo ya kai farmaki ko a farmaki sa a cikin garin Makka, babu. Ba wanda Allah ya halitta ma yin yaki a cikin Makka. Ba a yaki a cikin Makka saboda girman ɗakin Allah subhanahu wataala. Amma kaga saboda tsiyar mutanen kaga mutum ya tashi daga Niger ko Najeriya ya tafi aikin hajji da yayi sabon Allah subhanahu wataala. Wallahi suna da yawa. Yanzu ba wanda ake kwasa ana kai su sun Makka suna karuwanci, suna ba sa kilguwa. Ba ku ji a labarai? Ana kwanan bayan ma an faɗa. Eh, haji hadda ma ɗigo ma ana yi can, Allah ya rufa asiri. Wanda ake kwasa nan cikin Nijar, akwai wata jiha a cikin jihohin Nijar wanda mutanen da aka kwasa masu dimbin yawa ne, wanda niyyar za su je su yi ma Larabawa aikace aikace, ashe babban aiki na suka ba sani ba, zinata aka yi. Allah ya rufa mana asiri. Wai a kuma a Makkan fa ba wani mutum da Allah ya halitta ma yin yaki a Makka, sai gashi ana yaki na iskanci. La hawla wala quwwata illa billah. Sai ce wala tahillu li ahadin ba'di, kuma ba wani nan gaba, ba wani mutum da Allah zai halittawa yin yaki a cikin Makka. Wa inna ma uhillat li sa'atan min nahar, ya ce ni ma Allah ya halitta min, ya bani dama ne na yin yaki na sa'a a cikin wuni. Da manzo sallan ya shiga cikin garin Makka, akwai hurare guda biyu annabin Allah ya ba da abin nan cewa duk wanda ya ɓoye a can to kawai ya aminta, amma duk inda aka kafir inda ba ya miƙa ba kashe shi. An halitta wa manzon Allah duk kafirin da ya shi a cikin Makka, in dai ba wuri guda biyu ba ne, to kawai ya kashe sa. Baitu Abu Sufyan, Baitu Abi Sufyan da kuma ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya mallako ɗakin Ka'aba ya aminta. Duk wanda shiga cikin gidan Abu Sufyan shi ma ya aminta. Amma duk wanda ya fito ya tare ku, to ku kama da shi.
Kaga lokacin da aka yi manzon Allah dama na ya yaki a cikin Makka kenan. Sai ce wa innaha sa'ati hafi, ya ce ita ce wannan lokacin gashi nan inda nake ciki yanzu. Yace haramun daga yanzu, daga yanzu annabin Allah ce to duk da jini a Makka ya haramta, kafar muke a cikin Makka ya haramta. Sai ce la yu'dadu shajruha, ba a sare itacenta daga yanzu, haramun ne a sare ice a cikin Makka. Tun daga wancan lokacin kuma har gobe haramun ne ba, har a tashi kiyama haramun ne sare ice ɗaya a cikin Makka, haramun ne. Sai ce wala yuhtalla khalaha, sannan kuma ba a tsige cawarta. Ciyawa eh na'am, masallaci a in ad-darurat tubihu al-mahdhurat, wannan qaida ce fiqhiyya. Yace ba a cire ciyawarta, wala yu'dadu shawkaha, kuma ba a sare kayarta, kaya ma ba a sare ba. Wala yultaqatu saqitatuha illa limunshidin, kuma ba a dokar tsintuwa a cikin Makka in ba shi da zaka yi ba. Kaga abu ƙasa baka dokawa in dai ba da niyyar kai shi labani, an haranta. Kaga mutum lalitar mutum za sa ta layi, kaga mutum an lalabe ka, Allah sai a tashi da kai, sai a lalabe ka. Allah dai sharufa asiri. Annabi ya ce ba a tsintuwa kaga abu ya faɗo ka doka in dai ba da niyyar shela ba ce, in dai ba shi zaka yi ba to baka doka shi. Amma in zaka yi shela wane waye da to zaka doka, amma in ba zaka yi shela ba to kaka doka, eh kaka doka. Sai ce wa man qatala lahu qatilun fa huwa bi khairi nadhrayn, ya ce daga yanzu duk wanda aka shi masa abun kashewarsa to yana da zabi guda biyu, ɗayan biyu zaka zaba, imma ay yaqtula, ko a kashe ya kashe wanda ya kashe sa, wa imma ay yuda, ko kuma ya fansa, ya fanshi shi mutum ya fanshi kansa. Kun ji abin da ba a yi a Maka. Annabi ya haranta cire abin da sare ciyawa itace, ya hana cire ciyawa, ya hana sare ƙaya, ya hana ɗaukar tsintuwa in ba da niyyar shela ba. Sai ce kuma duk wanda aka kashe masa ɗan uwa to zaɓi bi gare sa, ko ka kashe wanda ka kai ba kira kashe ba, ba mutum kai baka ɗauka hukunci a hannunka, ya wara hula bai ɗauka hukunci a hannunsa. Kadiya ce ta alƙalai suke zartarwa. Kullum yana faɗa akwai ababinta shiga cikin su haɗari ne, shi yasa barin alƙalai da kayansu shine mafi alkhairi ga al'umma. Daga cikin musamman abu guda uku, harkar fiqhul jinayat irin wannan na jini, harkar wannan ta kisasi, harka ce ta alƙalai, malami aikin kafa tawa a ciki. Abu na biyu, harkar aure da saki, harka ce tawa ta alƙalai, kai naka fatawa ne ko kuma ta shi yasa ba a raba alƙali ya fatawa, a shi alƙali zartarwa ne kawai yake yi. Na uku, harkar gado, duka wannan alƙali ake bar ma wannan rikicin saboda abin da ke kai ya kawo. Malami za ka yi bayanin ya ake raba gado, amma mutum ya mutu sai a kira ka raba gado, ke so in akwai alƙali kusa in ya baka dama ke za ka yi bayani, amma a zuwa a tsaga bari alƙali da kayansa. Rabuwar arme kaza me da arme kaza bari alƙali da kayansa, kai naka fatawa ne, ya sake ta saki kace ta saku shikenan kawai an kare, latin lahu ta tankiha zawjan ghayruhu, ka ba da fatawa shikenan ka isa. Akwai ko ba auren ku babu ce je su ga alƙali sai ka huta. Kwanan ake bani labarin wani cikin ma ni ba san ko malami ba ne ko me ba san ya zan kira shi ba. Wata mata ta zo gunsa da tambaya, ta ce mijinta ya mata saki uku daban-daban. Mijinta ya mata saki uku daban-daban. Ta ce kuma yanzu Allah ya jarrabe ta da son shi, shi ma yana son ta. Yanzu ya za a yi? Allah ga ce bawa Allah ne sai ya gyara, ya ce kawai akwai da ake a gyara, dai ba sai ya ake a gyara, sai ya gyara musu kawai. Aje za ta ayu. Kaga eh la tahillu lahu hatta tankiha zawjan, shine shari'ar Annabi Muhammad. Amma komawa bayan saki ukun nan, to malam kawai shikenan zai ce ake yi. Allah ya rufa mana asiri.
Shi yasa wallahi in kuna shiga ƙauyuka zaka ga abin al'ajabi, in kuma kana zama tare da alƙali zaka ga abin al'ajabi. Shi yasa wallahi alƙali ku dinga karatu, a dinga karatu, a dinga tambayar malamai, kuma malamai rabbaniyun, a dinga bincika, kuma kada a yi itimadi akan mazhaba guda ɗaya, a tattara maganganun malamai aga wanne ne yake arraji, wanne fi ƙarfin dalili, sai a zartar da hukunci akai. Wannan shine. Amma ka sani fa, in kai hukunci ba da adalci ba da gaskiya ba, to wannan tsakaninka da Allah wallahi sai ka leko jahannama. Na rance da Allah, duk alƙalin da ya hukunci ba bisa ilimi ba, wallahi alazim sai ya leko tar jahannama, sai ya leko ta. Allah ya rufa mana asiri. To sai manzon Allah ya ce to fa man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairi nadharain, imma an yaqtula wa imma an yu'da, ko ya fanse sa ko kuma a'a ya kashe sa. Fa qama rajulun min ahli al-yaman, sai wani mutum daga cikin mutanen Yaman ya tashi, yuqalu lahu Abu Shah, ana ce masa Abu Shah. Kalmar Shah ba larabci bace, daga cikin ma'anar Shah ar-ra'is, tanin shugaba. Abu Shah fa qala ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, uktubu li, wannan fatawar annabin Allah a rubuta mai ita. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce uktubu li Abi Shahin, ku rubuta wa Abu Shah. Summa qama al-Abbas fa qala ya Rasulullah, sai al-Abbas ya miƙe ya ce ya ma'aikin Allah, illa al-izkhira, illa al-izkhira, ya ce ya ma'aikin Allah, banda tsaure, wani ice ne da suke rihe gidajensu da shi, suke zaka sun ɗauke shi a matsayin kamar kwangi a wancan lokaci, da kuma in aka mutu ana sa shi a kaburra, shine izkhir. Sai suka ce fa inna naj'aluhu fi buyutina, suka ce ya ma'aikin Allah, muna amfani da shi wajen rufe gidajenmu, wa quburina, da kuma kaburranmu, muna amfani da wannan ice wajen sa shi a cikin mirihin gidajenmu da shi, kuma mu sanya shi a kaburran ƴan uwanmu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce illal izkhiri, banda izkhir. Kaga wannan wani karatu ne, alfarma suka nema wajen manzon Allah cewa ya annabin Allah, a daga mu da kafa, mun yarda duk abin da aka faɗa za mu yi, amma muna da buƙata in ba mu samu wannan icen ba akwai jidali wajen rufe gidaje, kuma in aka mutun ya mutu samu itacen za a rihe sa akwai jidali, ai muna izini wannan icen mu dinga amfani da shi wajen rufe gidajenmu da kuma rufe mamotanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ban da shi, shi an halitta muku, ku je ku cira. To a cikin wannan hadisi jama'a, babban abin da zan faɗa a kai na cikin fawaid shine duk lokacin da aka nemi alfarma a wajenka, in har kana da damar yi, to kai kawai shikenan. Kun bace karatun? Idan mutum ya zo neman alfarma a wajenka, inda halin kai masa, kawai kai masa. Alfarma ce Al-Abbas dan Abdul Muttalib ya nema wajen manzon Allah a doke musu, tunda an hana cire itace, wannan suna da buƙata gare su, saboda in babu sun wahala. Shi kuma kaida addinin annabin Allah, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a son a wahala. Sai manzon Allah ya dage musu wannan abun. To kai ma da ni gaba ɗaya, duk wanda Allah ya bai wata dama ciki, mutum ya nemi wata alfarma a wajenka, to kai masa, dan yawmul laka ne wa yawmun alayka. Ke wata ran kai ma ka zo neman alfarma wajen wasu mutanen, ko kuma ita. Amma kuma kar mu mai da alfarma ta yawa cikin al'umma, saboda idan alfarma ta yawaita cikin al'umma to lalacewa ake yi. Duk abin da aka ce za a yi alfarma a kai a cikin komai sai an samu alfarma, ko wallahi matsala ake samu. Ba ko ina ba ne ake yin alfarma jama'a, ana yin alfarma ne akan dacewarta. In abin in ya dace ai sai a aiwatar da wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka wannan hadisi jama'a yana karantar da mu ababe da dama na fawaid da za mu doka daga ciki, cewa Allah ya kare garin Makka kuma an haramta yin yaki a ciki, sannan kuma ba wani mutum da Allah ya bai wa dama ne shiga Makka da niyyar yaki. Shi yasa Allah ce wa majrudu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ko duk wanda ya shiga Makka da niyyar yin wata banna, ko baka aiwatar ba a Makka, sabon Allah ka kudurta a ranka baka yi ba, sai a rubuta ma zunubi a Makka. Ita Makka ita ce nan ne kawai duk duniya Ka kudurta saban Allah a ranka baka aiwatar ba, amma sai abu baka zunubin wannan abin da kai. Ba ina so da kai. Amma anan ta in kai kudurta niyyar saban Allah baka yi ba, ba amma ba sai da rubuta maka lada ɗaya. Kai aikin alkhairi ai. Sannan kuma abu na gaba yana karantar da mu cewa kayan tsintuwa a Maka abun gudu ne. Akwai mun ba tsintuwa. Mun karanta babi na tsintuwa a baya ko zaka ba za mu dawo ba akai mu bata lokaci. Abu na gaba wasan na ƙarshe shi da ilimi rubuta shi ake yi. Qala gumba da suke cewa ma kutiba farra, duk abin da ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Duk abin da kace zaka tsaya ka haddace, to wata ran zaka waye gari ka lalabo shi ka rasa. Idan ka samu wata fa'ida ta rayuwa, to samu abun rubutu ka rubuta. Dalibin ilimi bai yawo bai da abun rubutu. In dai dalibi kake, to akwai buƙatar ka dinga yawo da takardunka, kana jin wata fa'ida ka rubuta. Ko ya zamanto kana da kusa da abunka na rubutu, da ka samu wata fa'ida ilmiya rubuta ta, saboda tana da amfani a nan gaba. Sannan kuma shi ilimi rubuta shi ake, saboda in ba a rubutawa bacewa yake. Yanzu Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi da ba rubuta suna tabbatuwa. Kai yanzu 'yan bana muku yaran yanzu da sowar duniya abu bai kai ya kaya ta kula mu duniya mutane da sai aho bai kai ka ba, kawai duka kowa ya hirgice. Yanzu mutane da hirgice da ake kai ga duka hirgice da ake tai, sai wanda Allah ya ji tausayin sa, amma kowa ya hirgice. Daga son kuɗi sai son mata, shikenan kawai kowa ne a tara. Allah ya rufa mana asiri. Haka ilimi rubuta shi ake yi, ilimi rubutawa ake yi. Allah ya datar da mu. Malaci alhadisu tasi'u wa 30 ba'da 300, hadisi na 339, an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga sahabin Annabi sallallahu Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, annahu istashara an-nas fi imlasil mar'ati. Umar dan Khattab ya nemi mutane shawara. Yana ga cikin abun nan kin Umar, yana khalifa ne nan, yana jagora. Sai ya nemi shawarar mutane akan matar da ta zubda ciki, shine imlasul mar'a. Ana cewa amlasul mar'atu waladaha ay azlafatuhu, shine mace ta fitar da abun da ke cikin ta kabani lokacin fitar shi bai ba. To mace ta sha abun da ke zubda ciki, sai cikin ya fado. Ko kuma karatun sai tambaye, sai tara sahabban abokanansa, sahabbansa, mashawartansa, yace to kunji ga tambaya nake akan kaza, miye ra'ayinku? Fa qala al-Mughira bin Shu'ba, sai al-Mughira dan Shu'ba yace shahidtu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qada fihi bi ghurrati 'abdin aw amatin. Yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wata shari'a a gabana, irin wannan abun na zubda ciki, a zubda shi lokacin haihuwar shi bai yi ba, ta cewa diyar baiwa za a bayar ko kuma bawa. Za a ba da diyar bawa ne ko kuma diyar baiwa. Ko kun bayyana? To jin wannan sai dan Khattab yace la ta'ti yanna biman yashhadu ma'aka, wani ko kana da shaidu da aka yi haka tare da zai ba da shaida cewa an yi haka tare da shi a wajen manzon Allah. Fa shaida ma'ahu Muhammad bin Maslamata, sai Muhammad dan Maslamata yayi shaida yace eh tabbas wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yayi hukunci a wurin sa cewa an zubar ciki, yaron bai kai haihuwa ba aka kashe sa aka zubar da shi, to za a ba da diyar mutumin da yake bawa. Kaga ai bawa bai kai diyar da wanda ke da diyar da shine za a ba da raƙumi guda 100. Diyar bawa fa rabin diwar da, diyar da raƙumi nawa kenan? Raƙumi 50. Ai inda ana haka da yanzu an huta wa jama'a ba.
Wallahi da in mutum ya kashe, ana kashe mutum ko? Shi yasa ni ba na ganin dacewar a kamo dan ta'adda da ke can cikin daji na kashe mutane kuma a gashi cikin kusa ana gadin sa. Kawai irin wannan tara su huri guda ake duka aibin bondake su, wallahi duka tura su kiyama. An aminta da sharrin su, amma kai dan ta'adda a kamo sa kuma a zaka ana ci da sa, yana fa samun dama zai fasa gidan kwasa ne ya gugudu ha, kuma duk sekirekin sun doka.
Akwai suna wuri, akwai suna da aka da Akwai suna da aka da
Eh? A sulhunta da su?
Sai a ba su waje a gina masa waje su zama.
Ba shi dan ta'adda ba sulhu da shi. Akwai mutanen da ake sulhu da su. Eh, shi dan ta'adda kawai hukuncin shi kawai ayyun fa min al-ardi ne fa. Ko a kashe sa, ko a cire masa hannu da kafa, ko kuma kawai a kore shi daga gaba ɗaya daga cikin ƙasar gaba ɗaya. Ire da aka yi kwanan na ai na ga wata wani abun nan da aka fito, wasu mutane da aka sokewa lasisi zama 'yan ƙasa ko? To a shari'a ko wannan musulunci ya karta da wannan Qur'ani tuntuni ya ga ana yin haka cikin musulunci. Allah ya rufa mana asiri. Naka diyar wanda ya zubda ciki, me diyarsa? Raƙumi 50. Amma sai dai akwai zubda shi ciki na shari'a. Wanne ne zubda ciki na shari'a? Shine a tabbatar a likitance mace tana fama tana da juna biyu, sai a likitance a auna cewa cikin bai zauna da kyau ba, kuma zai iya kawo rasuwar ita mahaifiyar, shi bai cika ya zama dan ba, ko kuma ya zama dan ma amma ba ita halittarsa ba. To malamai sun tafi, Usaimin ya tafi akan cewa eh, za iya bata maganin da zai sabka nan da ta rayu. So eh, ko da ko mutum ne in har zai kawo mutuwar ita uwar, to za a iya zubda shi. Wannan na cikin fatawar Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala. Wannan kuma kadiya ce tawa ta likitoci, mu ba ma cikin ta. Muna mu bayani ne kawai suke zartarwa, eh haka ne ko ba haka ba ne. In dai aka samu irin kayakin da dole sai an zubda shi dan tarayu. Akwai lokacin da a ce mace sai an zubda cikin saboda cikin bai zauna da kyau ba, ko kuma mahaifar tana buɗe. Akwai lokacin da mace za ta ɗauki ciki zai kai wata 3, amma mahaifar kuma buɗe take, yana barazana wa ita rayuwar uwar. To a nan min babi aula zubda shi shine mafi alkhairi saboda ita ta rayu. Saboda musulunci yana ga cikin abin da yake kariya, hifdhun nafsi, a kare rayuwa. Wallahu ta'ala alam. Nan babu diya nan.
Uban yaro za a ba kamar wanda ta zo da ciki, uban yaro za a ba diya.
Wanda ta zo da cikin idaman diya ta wali, ta wakil, ta magada masu cin gadan abin nan ne wanda aka kashe. Dama ita diya ana sallama ta ne wa magadan wanda aka kashe. Kamar yadda kuma ita kanta diya fa ba mutum guda ke bara ta ba. Misali, da mutum zai kashe mutum sai a ce za a ba da diyar raƙumi 100. To in aka ce ka nemo raƙumi 100 kai kaɗai jidali ne. Da ka yanzu haƙƙi ne a kanka da dangin mahaifinka duk masu cin gadon ka mutum 15 kinan suna da haƙƙi na su tattaro a bai wannan diyar. Ba ka kai wani aka ce ka bai fa. Ba mutum guda ba ke biyar diya, society ake tattarawa ake. Kannan babanka da dangin mahaifinka masu cin gadon ka, saboda in ka mutu suke cin gadon ka ko, to haka in ka kashe mutu aka ce diya suke biya da kai karan kanka. Da haka dole su ja maka kunne gobe ka sake kashe mutu. In babu kuɗi kawai hukunci za a kashewa za a yi kawai sai da tura shi abin shi kuma da addu'a Allah ya ci kansa. Allahu ta'ala alam. Mun fahimci hadisin aiko hadisin mu na kusan na ƙarshe sai mun ƙare babin ko. Al-hadisu al-arba'una ba'da 300, hadisi na 340, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, qala ya ce iqtatalat imra'atan min Hudhayl, wasu mata guda biyu daga cikin kabilar Huzayl sun yi fada. Faramat ihdahunna al-ukhra bihajrin, sai ɗaya daga cikin su ta jefi guda da dutse, faqatalatha wa ma fi batniha, sai ta kashe ta da abin da ke cikin cikinta. Mata guda biyu sai suka yi fada, guda da juna biyu, waccan sai ta ɗauko dutse sai ta jefa waccan sai ta mutu, kuma abin da ke cikin cikinta shi ma sai ya mutu. Fahtasamu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da shari'a wajen manzon Allah, aka yi khusuma ka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqada rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna diyata janiniha ghurratu abdin aw walida, sai manzon Allah yayi hukuncin cewa abin da ke cikin ta dan da aka kashe nata kenan ko, Ɗanta da ke cikin cikinta, diyarsa shi ne diyar baiwa ko kuma bawa. Wa qada bi diyatil mar'ati ala aqilatiha, sannan kuma annabin Allah ya dora diyar ita matar akan ƴan uwanta, cewa ƴan uwanta za su tattaro diyar al-aqarib makusanta suke biyan diya, sai ya dora diyar akan ƴan uwanta. Wa warathatiha wa warithaha waladaha, sai ɗanta ya gadanta, wa man ma'ahu, da wanda ke tare da su, dan zai gadanta da wanda ke tare da su. Fa qama Hablun bin Nabighat al-Hudayli, sai wani mutum da ake cewa Nabighal Hamal dan Nabigha sai ya mike. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa aghramu man la yashriba wala akala, man la shariba wala akala wala natiqa wala istahalla, fa mithlu dhalika yutal. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هو من إخوان الكهان. Sai wannan mutum ya tashi ce ya annabin Allah, kaifa aghramu man la shariba wala akala, tayaya za a ba da diyar wanda bai cin abinci, bai sha, bai ci kuma bai magana, walasta halla, bai yi kuka, bakinsa bai furta komi ba, bakinsa bai furta komi ba. Fa mislu zalika yutal. Annabin Allah, yanzu irin wayan ga mutane za a ba a kariya, za a ɗauka diya a miƙa, za a dan an su mutu za a ba da diyar su. Ya nihin jaririn da ke cikin cikin take nan ko? Sai manzon Allah yake cewa innama huwa min ikhwanil kuhan, wannan dan uwan bokaye ne, min ajli saj'ihi alladhi saja'a, saboda iri da ya tsaro maganar. Gashi nan yaro bai ci, bai sha, bai magana, bai kaza, kuma a ce a biya. Haba, haka ya tsara zance iri da boka suke tsara zantutukan su, mai kaza da kaza da kaza da kaza, suna talle kamar da gaske, kamar da gaske. Na wani mai ba da maganin barayu ya zo, shi ma sai ka sace masa jakar maganin, kamar da gaske. Allah ya rufa mu da asiri. Abin da zai baka mamaki, ai duka neman kuɗi ne ake ko? To sai ka aka ce in mutum ya ce zai baka kyautar riga, kalli ta wuyansa, shi kansa ta fama yake ta yi, mota gaba da bata kai shi ka 500 ba, kuma yana ta ba da magani. Inda da gaske da ai ko za ce ya wuce wurin gaba ko. Allah ya rufa mana asiri. Hadisi na kusan hadisai guda biyu na ƙarshe sai mu like babin, kuma ga lokaci ya isa ya zo. Ana Imran bin Husayn radiyallahu anhu anna rajulan adda rajulan adda rajulin. Imran dan Husayn yake cewa anna rajulan, wani mutum, adda rajulin yadda rajulin, ya cije yatsar wani namiji. Mutane guda biyu ne, ɗaya sai ya cije yatsar ɗaya. Ya kaji an ce adda bi mana cizo, shi Allah ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Fa naza'a yadahu min fihi fa waqa'at thaniyatuhu, wajen ya jayo farcensa daga cikin bakin wancan mutumin da ya cize ko, to sai saniya wannan haƙoran sai ya faɗo haƙoran ciki. Fahtasama ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka je wajen manzo Allah, kai ƙara wajen annabin Allah. Duk abin da ke faruwa jama'a, je wajen alƙali kawai. Idan ta faru kawai ku ta gendarmerie ko wajen alƙali. In kaga can ba ku je kai shi gendarmerie ko komisariya. In kaga can ma ba ku je shi ta gaba ɗaya. In kaga ba ta wuce ya mai wallahi kawai ka wuce wuri a zauna lahiya. Fahtasama ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo wajen manzon Allah, shine shugaba kuma shine alƙalin. Fa qala, sai ya ce ya uddu ahadukum akahu kama ya uddu al-fahl, idhhab la diyata lak. Yace ɗayan ku yana cizon ɗaya daga cikin ku, ɗayan ku yana cizon ɗaya ta hanyar wasanni irin yadda raƙumi yake cizon ɗan uwansa raƙumi, ta kai kote babu diya akai, babu diya. Hadisi na ƙarshe, عن الحسن بن أبي الحسن البصري رحمه الله تعالى قال حدثنا جندب في هذا المسجد وما نسينا منه حديثا. Yace Jundub ya ba mu labari, ba mu tabbata abin da ya faɗa mana ba. Wama nakhsha an yakuna Jundub kadhaba ala rasulullah, kuma mu taba tsoron Jundub zai manzon Allah ƙarya ba. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah yana cewa kana fi man kana qablakum, an yi wani mutum a gabaninku, rajulun bihi jurhun, wani mutum ne da yake da jimuwa. Aljurhu shine jimuwa. Fajaza, sai ya kasa haƙuri, ko fajazi'a, sai ya kasa haƙuri. Fa akhadha sikinan, sai ya doko yuka.
Fajazza biha yadahu, sai ya cire hannunsa da ita, ya yanke so kama hannunsa da ita. Fama raqa addamu, jinin bai tsaya ba hatta mata, sai da ya mutu. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce bi abdi badarani bi nafsihi, bawa na ya riga yin da kansa, ya kasa haƙuri ni na amshi rayuwarsa, sai ya kashe kansa dan dai ya fidda wa kansa radadin mutuwa. Haramtu alaihi aljannata, ni Allah na haranta masa shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.